Assalamu alaikum. Ga wani ɗan karatu mai ban mamaki akan asbabun nuzul a cikin sura ta Nisa aya ta 94, inda suka ce Allah subhanahu manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sariya, wato zuwa jihadi ba tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a Damra. Sai shi Usama ya gama da wani mutum, za mu ce sahabi, wanda ake kira Mirdasin ibni Nahaika. Yana tare da jamal nashi da kuma dukiyar shi ta dabbobi. Shi da Mirdasa ya gan shi sai ya tafi ya ɓoye a wajen kogo. Sai Usama ya bi shi. Sai Mirdasi ya fito daga kogo ya gamu da Usama ya ce, "Assalamu alaikum, ashhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah." Shi Usama bai yadda ba, sai ya faɗa mashi. Min ajali jamaluhu wa ganimatihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama idan ya aiki Usama, yana wato uthna alaihi, yana yaban shi da maganganu na alheri don saboda ubansa. To, ubansa masoyin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ne. Da Usama ya dawo, manzo Allah bai mashi wata magana ba. Sai sahabbai suka zo suna ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallama labari, ya ce da kaga abin da Usama yayi tare da wani wanda ya ce la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah, bai ƙyale shi ba. Da suka ci gaba da ba manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wannan labari, sai tambayi Usama, ya ce, yaya Usama za ka yi wannan abu? La ilaha wa anta wa la ilaha illallah. Sai Usama ya ce, a'a, inna ma qala ha muta'awwizan, a'a, wayo yayi, kurin yana so ne dai, kurin dai kariya ce ba ta gaskiya ba. Sai Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, hala shaqqaqta an qalbihi fa nadarta ilaihi, yaya kai mashi ECG misali, abinda ake nufi kenan yanzu, kaga bashi da lafiya, kaga wani ciwo, ka girgiza, ka buɗe zuciyar shi, kaga abin da ke ciki. Ai Rasulullahi, inna ma qalbihi bid'atin ne, bada'atin ne min jasadihi. Ai ina bambancin zuciya da jiki? Sai Allah subhanahu wata'ala ya kawo, ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya ayyuhal ladina amanu idza darabtum fi sabilillahi fatabayyanu wa la taqulu liman alqa ilaykum salafa lasta mu'minan tabtaguna aradat hayatid dunya fa inda Allahi maganimu kathira. To kun gani, sai Allah ya ga manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yayi ne dan saboda son dukiyar shi, raƙumin shi da kuma tumakinsa. Fa inda Allahi maganima kathira. To Allah subhanahu wata'ala sai ya gafarta ma Usama dan saboda me? Wannan abu ne akan takadiri kauni, wato darura ce daga Allah subhanahu wata'ala.
To ku diba ku ga yadda dangantakar Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, idan ya ji wani abu akan darura ta kauni, bai mashi magana ba, ba farin ciki, ba fara'a. To ƴan uwana musulmi, wasa kuke in ba ku karatu, ba inda za ku je wallahi, duk ƙarya suke muku malamanku. Ba yadda za a yi, sai dai in dai duka dai duniya dai ƙarya ce, a ce za ku zauna cikin lafiya, wallahi babu, ni ban ganta ba. Na rantse muku da Allah, sai dai ku ci Allah dai gaskiya, ku nemi wani Allah. Assalamu alaikum.